Kalmar maraya na nufin yaron da ya rasa ɗaya daga cikin iyayensa biyu ko duka. A Najeriya, bincike ya nuna akwai marayu miliyan 7. Halin da yaran suka shiga na maraici na nunawa ne a yawa-yawan yaran da suke rayuwa a kan titi. Suna cikin haɗarin faɗawa cikin bauta da faɗawa hannun masu fataucin yara.
In ya kamata duk yanayi bai kamata uwa don kamar yadda ita ɗaya daga cikin jami'o'i wacce take duba kula da yaran, they call it abandoned child, irin ma'ana yaran da iyaye suka yi watsi da su. Ya ilahi, abin ya bani matuƙar mamaki yadda uwa za a ce yau za ta ɗauki ɗanta ta wullar da shi. Dan na tambaye su ta ina ake kawo musu 'ya'yan, suka ce wasu akan bola, wasu juji, kai wasu ma har rijiya. Da na ji haka sai na ji kaina ya so iras. Ba don komai ba, duk abin kunya da mutum zai iya ji a duniya ya kamata i ji shi. Bai kamata a ce irin soyayya da ke tsakanin ɗa da uwa a ce yau uwa don wani abin kunya ta ce za ta ɗau ɗanta ta wullar ba.
Muna so ne don mu san yacce suke rayuwa, irin kamar yacce yara haka a ce su kaɗai, ba kamar yacce saura da irin kana rayuwa da iyayenka, su kuma suna rayuwa ne ƙarƙashin wasu wa'anda ba iyayensu ba. So kuma ya kamata irin kai ma irin at least to mutane haka su ma su san cewar akwai wa'anda su kansu yaran ma su san daga waje akwai irin kamar student haka irin mu wa'anda suke so suke kula da su haka sosai haka.
Gaskiya akwai dalilai wanda suka samu zuwa wannan ziyartar wurin waje, ba don kuma ba illa don irin abubuwa da idan kika zo wanda ke ma shaida ce, za ki ga cewa akwai wasu immoral act da mutane suke yi. Kada yaran su taso kamar da ɗan uwana ya faɗa su zama very stigmatized da mutane. Kuma baya da haka, duk yanayi, duk ƙunci, ya kamata mutane su duba cewa ya irin wa'annan yara bai kamata a ce su samu bare ko duk wani abu ba. Yana ɗaya daga cikin abin da isa idan muka zo muka kawo wannan ziyara wannan gidan, ba don komai ba don su ma su zama among su yi feeling ɗin yadda kowa yake ji ɗa.
Rashin wayar da kan al'umma a kan matsalar nan na taƙaita kula da yaran nan zuwa ga danginsu da unguwanninsu. Matsalar talauci da ya addabi ƙasar nan ya wuce abin da 'yan uwa da al'ummar unguwa kaɗai za su iya magancewa, saboda yawan marayu da yara marasa galihu da ke cikin al'ummarmu. In ana maganar marayu, an fi mai da hankali akan marayu da suke gidajen marayu, amma mafi yawa daga cikin marayun da ke ƙasar nan a unguwanninmu suke, ana rayuwa tare da su amma ba a san cinsu ba balle shansu. Karatunsu ya tsaya kuma ba a damu da tarbiyyarsu ba. Idan an bar su ba a kula da rayuwarsu ba ta fuskar suturarsu da abincinsu da iliminsu, to za a samu matsala da su nan gaba. Idan sun girma ba tarbiyya, to an shiga wahala kenan, suna iya zama 'yan daba ko ɓarayi ko 'yan ta'adda.
Ya kamata al'umma gaskiya su dinga zuwa haka irin wannan gurare, at least zai dinga irin encouraging ɗinsu ma su dinga taimaka musu haka. Ya kamata gaskiya su dinga zuwa wani ma a haka dai akwai dai abubuwa gaskiya da ya kamata su zo su gani akan wa'annan yara.
Kamata a kula da su, su ma su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa, saboda za su iya daƙushe ci gaban al'umma, kuma in aka taimaka musu aka tallafa musu za su iya ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma. Ana cewa yara manyan gobe, kuma ɗa na kowa ne.
A matsayinmu na ɗalibai ba mu san me gobe za ta haifar ba, kuma waɗannan 'yan uwa ne a gare mu, sai muka ga da yiwuwar ya kamata a ce mu zo mu ziyarce su, domin hakan wasu daga cikinmu zai sa su tuna Allah, su ji tsoron Allah a ransu. Kuma duk irin ƙunci da kake ciki da wani hali da kake ciki, za ka zo ga akwai waɗanda sun fi ka, tunda akwai waɗanda ba su san 'yan uwansu ba, ba su san iyayensu ba, ba su san danginsu ba, ba su da kowa sai waɗanda suka taso suka tarar watakila a gidan da irin wannan. To wannan dalilin shi sa muka ce to bari mu zo mu ziyarci 'yan uwanmu marayu a wannan gida, mu ga halin da suke ciki. Ba mu sani ba, wala Allah gobe wasu daga cikinmu za su zama wasu, sun ga za su san su waye cancanta su taimakawa. Idan suka zama wasu, za su san akwai mabukata, akwai wanda suke neman a taimaka musu da wasu abubuwa.
Ziyaran mun yi ta ne ba wai don wani abu ba, dan dai kawai ne nuna so da kuma nuna cewa su ba za ba rayu mutanen da suke rayuwa a waje ba wai sun ba su su kaɗai ba, cewa mu zo mu ɗan nuna masu, mu zo mu ɗan yi wasa da su, mu ɗan inda son samu ne yanda 'yan uwa suke ɗan wasa da su, na san su kansu cikin irin farin jini suke, irin farin ciki suke da cewa mutane sun kawo musu ziyara.
Barkamu da dawowa cikin shirin. Kamar yadda na faɗa a baya, za mu tattauna ne akan marayu da kuma maraici. A tare da ni akwai Salisu T. Balarabe da kuma Awal Diya Kasai. Za mu tattauna ne akan maraici, mu san da yadda suke rayuwarsu, yadda za a iya tallafa musu da kuma me ke jawo yawan marayu a cikin al'umma. To Malam Salisu T. Balarabe, barkanka da zuwa.
Yawwa, barkanmu dai.
Wai shin idan ma aka ce maraya ko kuma marayu, me ake nufi da haka?
To, jama'a masu kallo na gida, salamu alaikum. Wato ita kalmar maraici kusan za mu iya cewa wani abu ne da yake kamar cuta. Wani irin yanayi ne da ɗan adam yakan tsinci kanshi ba don yana so ba. A taƙaice kalmar maraici tana nufin mutum ya kasance ba shi da uwa ko uba, ko kuma ya kasance ba shi da duka biyu. Ita rayuwa ta ɗan adam ba ta yiwuwa saboda shi ɗan adam akan haife shi ne a matsayin da bai san kanshi ba. Duk wani abu da ɗan adam yake sani a rayuwar shi yana koyon sa ne sannan a hankali. So idan aka ce mutum ya samu batun an haife shi ya kasance babu wanda zai tallafa mishi wurin koyon waɗannan abubuwan na rayuwa. Wato ya kasance ko ya rasa mahaifiya ko ya rasa mahaifi ko ya rasa duka biyun. To shine za a ce wannan mutum ya tsinci kanshi a rayuwa ta maraici. So a iya fahimta ta ina ganin a taƙaice wannan shine abin da ake kira maraici.
To, bari mu koma kuma ga ɗayan bakon namu, Malam Awal Yakasai. To mun ɗan ji bayanin da Malam Salisu ya bayar. To a fahimtar ka, yanzu a rayuwar da muke ciki, za ka iya ɗan ƙiyasta yawan marayun da muke da su a nan arewacin Najeriya?
Kai, wannan ai tambaya ce mai tsauri. Ai ba na jin wani mutum iri na zai iya faɗar yawan marayu na iya unguwar ma, ba ma na jihar Kano ba, balantana kuma arewa. Ba zan iya faɗa ba gaskiya saboda
Ita amma bari a kamar ya za ka iya kwatanta mana halin da marayu suke ciki a wannan zamanin namu na yau?
Eh, gaskiya marayu suna cikin wani mummunan yanayi saboda mun tsinci kanmu a wata irin rayuwa yanzu. Idan ya zama ɗa ba naka ba ne, babu ruwanka da tunanin ya za ka yi ka kula da shi. Balantana kuma a ce wannan yaron maraya ne. Ba wanda zai iya kula da maraya a yanzu a cikin mutane, wasu 'yan uwansa ma ba sa iya kula da su. Marayu suna cikin wani irin yanayi na rashin jin daɗi, ba sa samun ilimi, ba sa samun kwanciyar hankali. Wasu lokutan ma suna tsinta kansu a wani irin rayuwa, suna tunanin kamar ba a damu da su ba. Suna shiga wani garari na lalacewa.
Wato wani ƙarin bayani da zan miki misali dangane da tambayar da shi da kika yi wa abokin aiki na. Wato kusan a yanayin da muka tsinci kanmu a wannan ƙasar, kusan wanda yake da iyayen ma ya yi ƙari, ballantana kuma wanda ba shi da wanda ya tsaya mishi. Kamar yadda muke bayani ne a baya, yanzu ki ɗauka akwai ƙananan yara da dama waɗanda suka taso rayuwarsu gaba ɗaya suna yin ta ne a gidan marayu da ake faɗa wato Tori Home. Kusan banda masu hannu da shuni da kuma al'umma wanda yake suna da tausayi da suke tallafawa su ainihin irin waɗannan yara, still akwai yara da muke gani Idan har kana yawo a cikin gari wanda zaki ga gashi suna da iyayen, amma akwai abubuwan da ya kamata a ce sun sani ko kuma suna amfana da waɗannan abubuwan, misali kamar sha'ani na ilimi, sha'ani na kiwon lafiya, sha'ani na kula da sutura, sha'ani na abin da zaka ci yau yana musu wahala duk da suna da iyayen. Me yasa? Saboda su kansu iyayen nasu ba su da cikakkiyar wadatar da za su iya ɗaukar ɗawainiyar waɗannan yaran. To su kansu sun tsinci kansu a cikin wani yanayi, ballantana kuma wanda shi ba uwar ba uban. Tunda muna ji a kafafen yaɗa labarai da dama akan ce an tsinci yaro a unguwa ko a kwata. Kin ga wannan ba a san waye baban shi ba, ba a san wane ne mahaifin shi ba. So saboda haka dole sai dai a ɗauke shi a je a kai shi wannan gidan da ake kula da marayu. Wato ya kasance tunda dama gidajen a hannun gwamnati take, a nan za a ke kulawa da shi. So idan aka yi amfani da misali abin da na faɗa na cewa akwai yara da dama wanda iyayensu suna raye, a hannun iyayensu suke, amma still rayuwar tana da wahala. To wata kuma wanda ba shi da iyaye, wannan shine zai zame miki kamar mizanin da zaki auna irin rayuwar da marayu suke yanzu a cikin wannan ƙasa tamu.
Wanda kuma kwata-kwata ba iyaye. Wannan haka yake. Amma kafin in koma ga abokin aikin naka Malam Auwal, a ganinka marayu a wannan zamanin namu na yau suna ƙaruwa ne ko kuwa suna raguwa?
Eh to gaskiya duk da cewa dai ban taɓa yin ƙididdiga, ban taɓa yin wani bincike da zan tabbatar da cewa suna ƙaruwa ko ba sa ƙaruwa ba, saboda gaskiya ba aikina ba ne ba. Amma tabbas ni na san cewa la'akari da irin abubuwan da suke faruwa, tunda mutum kullum ba zaune yake a gida ba, kana fita kana ganin me yake faruwa a ƙasar, za mu iya cewa marayu adadinsu yana hawa ne, yana ninkawa. Saboda kusan kullum ana ƙara samun koma baya ta ɓangaren aikin yi, ana ƙara samun matan banza wanda ba su da aure. Kinga kuma yawaitar matan banza shi kansa yana ƙara haifar da samun 'ya'ya marayu da yawa. So saboda haka ba zai yiwu mu ce adadin yawan marayu raguwa yake ba. Tabbas wannan kowa ya riga ya sani cewa abu ne wanda yake ƙaruwa.
Okay. To, zan dawo gare ka Malam Auwal. Shin kana da wata bayani za ka iya mana akan yadda za a iya tallafawa marayun nan?
Eh, akwai.
Okay.
Kin san marayun sun kasu kashi biyu.
Eh.
Akwai marayu wanda suke suna da iyaye, wanda an san iyayensu, iyayensu sun rasu sun bar su ne. Akwai kuma wanda ba a ma san daga ina suke ba.
Eh.
Kawai an tsince su ne an je an ajiye su a gidan marayu inda ake ajiye yara. To su wayancan wanda suke ajiye a hannun gwamnati, su matsalar su ba su san su waye iyayensu ba. Su kuma wa'innan su sun san su waye iyayensu, amma iyayen nasu sun rasu.
Haka ne.
Su ne wanda suka fi buƙatar taimako fiye da wa'inda suke hannun gwamnati. Tunda su babu wanda zai taimake su, babu wanda ke kula da su. Amma su wa'incan gwamnati tana kula da su. Ana biya musu kuɗin makaranta, ana ba su abinci, ana ba su sutura, masu hannu da shuni suna taimakawa, ana kai musu kayayyaki na more rayuwa kamar yadda kowa yake samu. Amma su wa'inda suke gida, su babu wanda ke kula da su. Suna rayuwarsu ne iya su su kaɗai.
Eh, amma ta wace hanya kake ganin za a iya tallafa ma irin wa'annan marayun?
Wa'inda suke gida, ko da gwamnati bata san da su ba, kowace unguwa akwai marayu, kuma kowace unguwa akwai wanda suke da damar da za su iya taimakawa.
Na'am.
Mu ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ringa taimakawa marayu da suke kusa da mu. Kar mu hangi na wani guri, kowane guri wanda suke kusa da su za su iya taimakon su, su taimaka musu. Wanda kuma suke hannun gwamnati, akwai taimako da ake harhaɗawa, don na gani kusan akwai wasu wurare da ake jajjefa kuɗi ana cewa gidan marayu ake kaiwa. Da su suna samun taimako ta wannan fannin. Amma su wanda suke gida ba su samun irin wannan taimakon. Ya kamata mu zauna, mu da muke kusa da su, mu san ya za mu yi mu ringa tallafa musu.
Kana?
Irin an ka sami yara wanda yake da ɗan dama, ka sami yara biyu, uku, ka sa su a makaranta ka ringa biya musu kuɗin makaranta. Ko kuma idan inda suke zama babu abinci, ka ɗan siya ka bayar, dai Allah zai ba da lada.
Eh, to wannan haka yake. Malam Salisu, shin da akwai wata ɗan bayani za ka iya ƙarawa akan abin da Auwal ya faɗa?
Eh to, in har da akwai wani abu da zan iya yin ƙarin bayani a kai ta Misali, hanyoyin da muke tunanin cewa za a tallafa wa marayu bai wuce a ci gaba da abin da aka saba yi a baya ba. Shine dai shi idan ka taimaki wanda yake ba shi da shi, kai ma Allah zai taimake ka. Su waɗannan marayun kusan za mu iya cewa, ban sanya zan saka shi ba, they are part of us, wato kusan wani ɓangare ne namu. Tunda a cikin society mu aka same su, don haka ba za mu iya cewa ba tare suke da mu ba, za mu ɗauke su mu fidda su waje mu kai su wani wuri na daban. So in har ba za mu iya kai su wani wuri na daban ba, suna tare da mu, to kin ga ya zama na wajibi ne akan mu mu nemi hanyoyin da za mu tallafa musu. Sannan kuma ita gwamnati dama an yi ta ne don ta taimaki al'umma, ta sama musu abubuwan da ake buƙata don tafiyar da rayuwa. So saboda haka waɗannan marayun kusan zan iya cewa wani nauyi ne da ya rataya a kan wuyan gwamnati, duk da mun san cewa tana yi, amma ganin yadda abubuwan suke ƙara taɓarɓarewa, ya kamata a ce an ƙara fiye da abin da ake yi. Me ɗan adam yake buƙata a lokacin da yake a wannan stage ɗin na ƙoƙarin ya ga ya girma? Abin da ɗan adam yake buƙata dai na farko akwai kulawa, akwai ilimi, akwai abinci, akwai sutura, akwai lafiya.
Na'am. Eh.
Waɗannan abubuwan duk inda ka zagaya a duniya dai ɗan adam su yake nema. So gwamnati sai ta tsaya tsayin daka ganin cewa waɗannan yaran da ba su da iyaye sun samu ilimi. Na biyu, sun samu abin da za su ci, da shi kansa ilimin ba zai samu ba sai ka ci. Sannan sun samu suturar da za su saka.
Na'am.
Dan maganar lafiya. Idan ya so kuma in Allah ya sa an yi karatun an kammala, a yi ƙoƙarin a sama musu aikin yi so that za su iya dogara da kansu, ba za su zama ɓata garin al'umma ba.
Eh.
Yawwa, so ina ganin waɗannan su ne hanyoyin da za a bi domin kulawa da su ainihin waɗannan marayu da muke magana a kansu.
Okay. To daga ƙarshe Malam Auwal, meye shawararka ga al'umma da kuma su masu wannan gidan marayun? Dan akwai waɗansu maganganu da za ka ji ana faɗa game da masu kula da wannan gidan marayun, za a kai abubuwan taimako amma wani lokacin baya samun su marayu. So meye shawararka gare su?
Gaskiya ya kamata su ji tsoron Allah. Mutane ne suke zaune a hannunka, ba su da uwa, ba su da uba, ba su da dangi. Wanda ko da kana cikin wani baƙin ciki za ka kai wa danginka kuka, ka faɗa musu ina da matsala kaza, wani a ciki zai taimaka maka. To su ba su da ko ɗaya daga cikin irin waɗannan. Kai wanda suke hannunka an kawo masu taimako ka ba su, sai ka ɗauka ka yi amfani da shi ka hana su. Wannan rashin adalci ne. Ina shawartar masu irin wannan halin su taimaka wa kansu, su daina zalunta waɗannan mutane. Saboda Annabi ya faɗa mana marayu mutane ne masu albarka. A kula da su. Annabi ya bar wasiya akan a kula da marayu. Har ya ba da shawara ma akan idan ka ga maraya ka shafa kansa. To baka taimaka masa ba kuma baka yi ƙoƙarin neman tabarraki ga maraya ba sai ka cutar da shi. Wannan ba al'ada ce mai kyau ba.
Gaskiya.
Ina ba su shawara su yi ƙoƙari su daina, su ci gaba da kula da waɗannan mutane, ba su san wani alkhairi za su jawo musu nan gaba ba. Su kuma wanda suke na gida wanda su iyayen nasu rasuwa suka yi, su kuma ya kamata 'yan uwansu da mutanen unguwar da suke zama su tallafa musu, su kula da su. Duk wanda ya kula da waɗannan mutane Allah zai taimake shi. Ita ce shawara ta ga mutane.
Wannan. Ok, to mun ji daga bakin Malam Auwal, za mu dawo gare ka domin samun naka shawarwarin ga al'umma.
To, shawara dai da zan iya bayarwa ita ce dukanmu muna da hankali. Ina ganin ɗan da ka haifa ma idan ka kyautata mishi Allah zai baka lada. Ballantana kuma wanda maybe amana sace a hannunka, ba shi da uba, an ɗora amana sani a hannunka akan ka kula da shi. So idan ka zalunce shi, kai ma ka san Allah ba zai barka ba. Wannan wani abu ne wanda kowa riga ya sani. Shi aikin neman lada yana da yawa. Akwai hanyoyi da dama da mutane za su bi domin samun lada.
Eh.
Kuma wannan wata dama ce yau a ce an baka dama kana aiki a wurin da ake kula da su ainihin waɗannan marayu. Kin ga lada ne kan lada.
Wannan haka yake.
Idan ka zalunce shi, baka kula da tarbiyyarsa ba, nan gaba idan ya zama lalatacce, kai ma abin zai iya shafar ka. So a taƙaice shine duk wanda Allah ya hure masa, Masu hannu da shuni, gwamnati kamar yadda na faɗa a baya, iyaye waɗanda suke da sukuni, kamar yadda muke ji mun saba ji cewa akwai mutane da dama da suke zuwa gidan waɗannan marayu suna kai tallafi, suna kai taimako. Akwai mutanen da ma Allah bai nufe su da samun haihuwa ba, suna zuwa ma suna ɗaukan yara a nan su rene su su girma kamar mazaunin 'ya'yansu.
Eh, kamar nasu.
To kin ga ko wannan ɗin yanzu muka dogara da shi, tunda matsala ce wadda is rampant, ko ina akwai ta. Akwai mutane da dama da suke da sukuni Allah bai hore musu yara ba, za su iya zuwa wurin nan su ɗauki yaran nan su rene su su girma, lada za su samu.
Eh.
So in har mutane za su natsu kuma murja'a kan wannan ainihin magana da ne, insha Allahu rabbi ina ganin abin zai yi sauƙi.
To, mun gode ƙwarai da gaske Malam Salisu T.
Eh.
Balarabe da Auwal D. Yakasai. Muna fatan kuma idan shirin Matasa a 360 ta gayyace ku, za ku amsa kiranmu.
Insha Allah.
To, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan satin. Sunana Fa'iza Shehu. A tara sati na gaba. Bisalam.